Labaran barka da asuba.
To a labaran za a ji gwamnatin jihar Kano za ta fara hukunta masu zub da shara a wuraren da ba tanada ba. Sanata Kalu ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanatoci marasa tasiri a majalisar zattaswa. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta gargaɗi maniyatan Najeriya da su guji shiga rana yayin zafin rana mai tsanani a ƙasar Saudiya. Daga ƙetare, Koriya ta Kudu na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa bayan sanya dokar ta ɓaci a ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba ta 7 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 3 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi jama'a da su daina zubar da shara ba bisa ka'ida ba akan manyan tituna da kuma wasu wuraren jama'a. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar, Dr. Dahir M Hashim, shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya bayyana wannan ɗabi'a a matsayin mai haɗari da kuma saɓawa doka. Yana mai cewa yawan zubar da shara a tituna yana jefa lafiyar muhalli da ta al'umma cikin haɗari, baya ga barazana ga amincin tituna. Kwamishinan ya ƙara da cewa ana buƙatar haɗin kai domin baiwa ma'aikatar damar tsara tsarin kwashe shara yadda ya kamata ba tare da tangarɗa ba.
To har yanzu dai muna a birnin Daban, inda yayin da ake bikin ranar iyaye ta duniya an shawarci mata da su nemi ƙwarewa a fannin sana'o'in hannu don ragewa mazajen su nauyin kuɗi da kuma tallafawa harkokin gida. Wannan kiran dai na zuwa ne yayin wani taron horas da mata na kwanaki 3 da gidauniyar Els Empowerment ta shirya a nan Kano, inda mata 17 daga al'ummar Edo mazauna Kano suka samu horo. An koyar da mahalatta sana'o'i da dama da suka hada da kera sabulai musamman na wanki da girke-girke da kitso da ɗinki da kuma aikin yin abincin bukukuwa. Shugaban ƙungiyar, Jakadiya Adiyo Su Oda, ta shawarci matan da suka fi sana'o'insu tare da koyar da sauran mata unguwanninsu. Baya ga horon, an raba kayan fara sana'o'in da suka hada da keken ɗinki, injinan niƙa da injin yin wato guguru, sai injin busar gashi da kuma busar da shi, inda da kuma injin niƙan hannu kenan, da kayan girke-girken ƙasashen ƙetare.
A nan kuma, Sanata Orji Kalu, wanda ke wakiltar Abia ta Arewa, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sauke wasu ministoci da shugabannin tsaro, yana mai cewa ba su da wani tasiri a cigaban ƙasar. Sanatan ya bayyana haka ne yayin shirin siyasa a yau na gidan talabijin na Channels a ranar Litinin. Tsohon gwamnan jihar Abia ya shawarci shugaban ƙasa da ya ɗauki ƙwararan matakai domin daidaita tafiyar gwamnatinsa da muradin 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar sauya shugabannin tsaro da dama idan har Najeriya na da niyyar shawo kan ƙalubalen da ke gabanta.
Shi kuwa tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a zauren majalisar dattawa ta takwas, Shehu Sani, ya roƙi 'yan arewa da su goyi bayan tazarce na shugaba Bola Tinubu domin kammala wa'adin mulkin yankin kudu maso yamma zuwa shekara 8. A wani taron manema labarai da ya gudanar a jihar Kaduna a ranar Litinin, Shehu Sani, wanda ya sauya shekara daga PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki, ya ce arewa ta goyi bayan Tinubu ne domin tabbatar da adalci. Ya caccaki tsaffin shugabannin siyasa na yankin arewa da cewa sun gaza inganta yankin duk da kasancewarsu a mulki na tsawon shekaru 11. Ya kuma ya ba wa gwamnatin Tinubu bisa yadda ta mayar da hankali musamman kan ci gaban arewa cikin shekaru 2 da ta yi akan karagar mulki.
A gefe guda kuwa, jam'iyyar APC mai mulki ta zargi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i da cewa suna kishin komawa mulki ne kawai domin cimma muradin kansu. Jam'iyyar ta bayyana haka ne a wani jawabi da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa na jam'iyyar, Felix Morka, ya fitar a ranar Litinin, inda ta mai da martani kan suka da su ukun suka yi a wa manufofin tattalin arzikin shugaba Bola Tinubu a bikin zagayowar ranar haihuwar Amaechi da aka gudanar a Abuja a ranar 31 ga watan Mayu. Morka ya bayyana su a matsayin masu neman riba da ka gwamnatin da ke ƙoƙarin farfaɗo da siyasar su da ta.
Fara dusashewa. Ya ƙara da cewa su Atiku da abokan nasa na daga cikin waɗanda suka amfana daga tsohon tsarin tattalin arziki wanda ya cika da cin hanci da rashawa da kuma gazawa, wanda a yanzu sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa ke tarwatsa baragurbin tsarin domin hana ci gaba da wawure arzikin ƙasa.
A wani labarin kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi ya kai ziyarar jaje a jihar Neja domin jajantawa iyalan waɗanda suka rasa rayukan 'yan uwansu kenan da muhallansu sakamakon ambaliyar da ta kashe fiye da mutane 153 a garin Moka. A wata wallafa da ya yi a shafinsa na X a ranar Litinin, Obi ya ce ya samu rakiyar tsohon ministar kuɗi na Nenadi Usman da mai magana da yawunsa Yunusa Tanko domin nuna alhini ga al'ummar da abin ya shafa. An tarbe su ne da izinin mataimakin gwamnan jihar Yakubu Garba, inda Obi ya bayar da tallafin naira miliyan 20 da abin goyon bayan sake farfado da rayuwar waɗanda abin ya shafa.
A dai cikin labaran na Barka da Asuba, ƙaramin ministan ayyuka Bello Goronyo ya ce hukumar kula da gyaran hanyoyi ta tarayya FERMA na buƙatar akalla naira biliyan 880 a duk shekara domin gudanar da gyare-gyare a manyan titunan ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin da ya halarci zaman kwamitin majalisar wakilai da ke binciken zargin rashin biyan kashi 5 na amfani da man fetur da diesel da aka warewa domin kula da hanyoyi kamar yadda doka ta tanada. Gwaron ya ce wannan kaso da aka tsara a cikin dokar hukumar FERMA an kirkiro shi ne domin tabbatar da ci gaba da samun kuɗin da za a riƙa amfani da su wajen gyara da kuma sabunta hanyoyin tarayya a Najeriya. A nasa jawabin, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya koka kan yadda aka kasa bin wannan sashi na doka duk da yunkurin majalisar na tilasta bin doka ta hanyar gudanar da ayyukan sa ido. Ya buƙaci kwamitin da ya gabatar da shawarwari masu ƙarfi domin hana ci gaba da take dokar da kuma samar da sauƙin tsarin biyan kuɗaɗen da ya dace domin hukumomin gwamnati su samu damar amfani da kuɗaɗen cikin sauƙi.
A hannu guda kuma, shugaban hukumar alhazai ta ƙasa na kan Abdullahi Usman ya buƙaci dukkanin mahajjata daga Najeriya da su guji fita daga sansanin su tsakanin ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta a ƙasar Saudiya. Ranar Lahadin da ta gabata ne cibiyar lura da yanayi ta ƙasar Saudiya NCM ta yi hasashen cewa zafin rana zai kai digiri 40 a ma'aunin Celsius zuwa digiri 47 a ma'aunin Celsius, inda ta buƙaci mahajjata da su ɗauki matakan kariya. Cibiyar dai ta bayyana cewa akwai alamun sauyin yanayi mai ƙalubale da ke tattare da zafi mai tsanani da ƙarancin gani da yiwuwar haɗuran iska da guguwar hadari. Da yake jawabi ga manema labarai a birnin Makkatul Mukarrama a jiya Litinin, shugaban na NAHCON ya bayyana cewa hukumar ta gudanar da taro da shugabannin hukumomin kula da mahajjata na jihohi, inda suka cimma matsayar cewa ba wani daga cikin mahajjatan sama da 64,000 daga Najeriya da ya kamata ya fita daga sansanin su a Mina ko Arfa a cikin wannan lokaci mai haɗari.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa ta shafukan namu na Facebook da WhatsApp. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Al'ummar ƙasar Koriya ta Kudu sun fara kaɗa ƙuri'a a safiyar yau Talata domin zaɓen sabon shugaban ƙasa wanda ke kawo ƙarshen watanni 6 na rikicin siyasa wanda ya biyo bayan ayyana dokar ta ɓaci da tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya yi, abin da janyo suka da rikice-rikice a faɗin ƙasar. A unguwar Mangwon da ke birnin Seoul, an ga 'yan tsiraru da dattijai suna layi a wata rumfar kaɗa ƙuri'a domin kaɗa tasu. Hukumar zaɓe ta ƙasar ta bayyana cewa fiye da kashi 1 bisa 3 na masu rajista sun riga sun kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen gaggawa tun makon da gabata, yayin da kwana na biyu na kaɗa ƙuri'a kafin ranar zaɓe. Dukkanin sahihan rahotanni na jin ra'ayin jama'a sun bayyana ɗan takarar 'yan ra'ayin mazan jiya Lee Jae-myung a matsayin wanda ke da rinjaye sosai. Wata sabuwar sanarwar bincike ta Gallup ta nuna cewa kashi 49 cikin 100 na waɗanda aka tambaya sun ce shi ne ɗan takarar da ya fi cancanta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, gwamnatin tarayya ta ce tana da cikakken ƙuduri na samar da yanayi mai kyau ga masu zuba jari domin bunƙasa harkokin kasuwanci a ɓangaren masu zaman kansu. Ministan kuɗi Wale Edun shine bayyana hakan a birnin tarayya Abuja yayin da hamshakin ɗan kasuwa kuma mai bayar da agaji Femi Otedola ya kai masa ziyara. Mr. Edun tare da takwaransa na kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu sun tattauna hanyoyin da za a inganta zuba jari, musamman ɓangarorin banki da wutar lantarki da kuma makamashi. A nasa ɓangaren, Mr. Otedola ya baya ba da manufofin gyaran tattalin arziki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa, yana mai cewa sun fara dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari tare da buɗe sabbin damarmakin kasuwanci.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sanar da kammala siyan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal Dario Essugo daga Sporting Lisbon akan kwantaragin da kaifan miliyan 18, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 25. Essugo mai shekara 20 ya shafe kakar da ta gabata a matsayin na aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta La Palma ta Sifaniya, wadda ta sauka daga gasar La Liga a ƙarshen kakar. Essugo ka iya wakiltar Chelsea a gasar Club World Cup da za a fafata daga bisani a cikin watan nan. Matashin ɗan wasan ya fito ne daga makarantar horas da ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, kuma ya kafa tarihi a watan Maris na shekarar 2021 lokacin da ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya fara bugawa babbar tawagar ƙungiyar wasa yana da shekaru 16. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince da yarjejeniyar siyan Essugo da kuma Giovanni Guide tun a cikin watan Maris, sai dai Guinde zai ci gaba da zama a Sporting har zuwa ƙarshen kakar wasa ta 2025 zuwa 2026 kafin ya koma Chelsea kan fam miliyan 44.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 3 ga watan Yunin 2012, wani jirgin fasinja mallakin kamfanin Ɗana Air mai lamba F992 da ke kan hanyarsa daga birnin Abuja zuwa Lagos ya mummunan haɗari bayan da ya faɗa cikin wani ginin masana'antar kera kayan ɗaki da na buga takardu da ke unguwar Iju Ishaga a birnin Eko. Hadarin dai ya yi sanadiyar mutuwar dukkanin mutane 153 da ke cikin jirgin, tare da ƙarin mutane 10 da ke ƙasa a lokacin da hadarin ya auku. Wannan hadari dai shine mafi muni da ya taɓa faruwa a tarihin jiragen saman Najeriya. To ƙarfe 6 har da mintuna 12 a ƙaramar hukumar Ƙara ya Makara Kano, haka abin yake a lokacin raga da ke unguwar Gwangwaza birnin Kano, daidai lokacin da labaran Barka da Asubar ya kammala. Amma kafin mai sallama, ga Binta da bitar kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano za ta fara hukunta masu zubar da shara a wuraren da ba a tanada ba. Sanata Kalu ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sallami ministoci marasa tasiri a majalisar zartaswa. Hukumar alhazai ta ƙasa na hakan ta gargaɗi manyatan Najeriya da su guji shiga rana a yanayin da ake zafi mai tsanani a ƙasa mai tsarki. Daga ƙetare kuwa, Koriya ta Kudu na kare ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa bayan rikicin sanya dokar ta ɓaci.
Kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka. Kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka. Karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Sandra Ƙaura, jami'ar da ta tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon F.